أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ce wa minan nasi, daga mutane, annasi ɗin nan jinsi ne, al'un jinsiya ce, daga jinsin mutane akwai wanda yake ya ƙulu, yake cewa amanna billahi wal yawmil akhir, yake cewa mun yi imani da Allah wa bil yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe ita ma mun yi imani da ita. Allah ya ce amma wa ma hum bi mu'minin, amma ƙarya suke yi, ba muminai ba ne. An gane? Ka an wato haka suna faɗa cewa ai mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe. Allah ya ce amma wa ma hum bi mu'minin, ba mu'minai ba ne. Ashe imani ba a baki yake. Wannan shine abin da zaka ɗauka a wannan aya. Ashe imani wanda Allah yake wato yake amfana bawa, Allah yake sakamako a kansa, sai imanin da yake a cikin zuci kamar yadda yake a baki. Dan sunan in dai a baki ne imani yake, to baka fi munafiki imani ba, baka fi shi ba. Abdullahi ibn Ubay dan Salula, shugaban munafukai, idan annabi ya taho sallallahu alaihi wasallam, gafara ga annabin Allah ne mai magana Jibrilu, ku gafara, haka yake bambankiya nan ne. Amma shi ne zai fara zagin annabi da bayan zarar ya haɗu da 'yan uwansa munafukai. Ta ga imani da baki. Haka Allah ya ce ma akwai daga cikin mutane masu cewa mun yi imani da Allah da ranar lahira, ya ce amma ma hum bi mu'minin. Bai ce ma amanu ba, ya ce ma hum bi mu'minin, ya kawo shi da siga ta ainihin mudari'i, bai kawo shi cewa da sigan mari ba, saboda ba su imani ba a sannan ko ba ne yin sa suka yi ba. Mun fahimta? Saboda abar kawai abin da suke so su yaudari mutane, kamar yadda aya gaba za ta gaya mana, akan cewa su mumine ne, a yi mu'amala da su, a ba su aure, duk komai da komai lafiya lau, a haka kuma suna nan kan kafircin su kawai. To wannan shine. To in haka ne, shi munafiki me shi? Shi dai dama ka ce ba ka san ba mumini ba ne ko? To kuma shi waye shi? Kafiri ne? To in kafiri ne shi kuma me yasa ba a sa shi a can cikin kafiran ba, aka ware shi nan? Ba innal ladzina kafaru ta wuce ba? Ai ba mu ji su a ciki ba. Mu ba sa cikin innal ladzina amanu a can baya da ta wuce. To ga su a nan. To su me su? Ina za ka da su? Ai wato tsabar kafiran ma a cikin kafiran inda za ka da su a can ƙarshen kafirci, dan Allah ya fi fushi da su akan kafiran waɗanda ka faɗa na baya. Shi yasa aka ware musu wuri daban. Shi yasa aka ce ma innal munafiqina darakil asfali minan nari. Duk wani kafiri yana sama saman wuta, shi yana can ƙasa. To
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Kamar an yi tambaya cewa yaya mutane suna cewa sun yi imani da Allah kuma a ce ba mumine ba ne ba, sai Allah ya ba da ansa, ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu. Wannan abin da suke cewa sun yi imani din, manufarsa su suna ganin suna yaudara Allah da waɗanda suke muminai da wannan abin da suke cewa sun yi imani din. Me yaudara? Yaudara Asalinta a larabce dai alkhida shine bayyana wani abu mai kyau dan kai shigo shigo ba zurfi ga wanda ka bayyanawa ya faɗa wa wani abu mara kyau, ya faɗa tarkonka. To wannan shine ainihin yaudara. Duk wani abu da za a fasa yaudara da shi biyo bayan wannan yayi. Kai ne mutum kwata-kwata bai taɓa yana son sauran ka kira shi, ko kuma kana kiran mutane zuwa alheri, ka musu alheri, shi baka taɓa kiransa ba, ashe shi ka ƙullace shi ne, baka son sa, in ba shiryewa ba abin da kake so ya same shi. Ranar sai ka ce a wane to a zo mana, kaga shi a wurinsa ne ba alheri ya taho ba, ashe ka shirya wani rami da ka lulluɓe darduma da komai a hanya, ko kuma ka lulluɓe shi da ƙasa bai gane ba, ashe ya taho ya rubza ka huta kake nufi. To wannan shine ainihin yaudara. To waɗannan sai Allah ya ce suna yaudararsa, yukhadi'una Allah. To yanzu za a yi wa Allah wannan kuma? In dai burin burin shige shigo shigo ba zurfi. Wato yanzu shi wanda ya taho ɗin nan da kai rami, inda ya san da rami yaudara ta yiwu, ba sai kawai zagaye bai tafiyarsa. To ya za a yi wa Allah wannan shi? To me yasa kuma Allah ya ce din ya tabbatar da gashi yukhadi'una Allah din kuma? An gane? Wato suna Ubangiji yana gaya mana cewa waɗannan mutane suna wata sura ta wani aiki, suna yin ta su shimfiɗa ta irin ta yaudara. To Allah yana ganin wanda la takhafa minhu khafiyatu, shi za a yaudara? Yana kallon su, to sai ya musu me? Shi ma sai ya bar su kamar an yi abin da suke nufi din, kamar abin da suke nufin ya yiwu. Ba sun ce sun imani ba, kuma ƙarya suke, kafirai ne. To Allah ya ce wa kafirai muminai a lokacin kauce ku bar su, ya sa an yaƙe su, ya sa an sassaka musu matansu, ya sa ba a musu mu'amala ta musulunci. Allah sai ya bari duk muminai, eh sun ce sun imani, to ku bar su a hakan, ku wuce a haka. Sai kuma suke ganin kamar eh to yaudara ta yiwu kuma. Shi yasa sai aka bar abin a matsayin abin da suke nufi din, yukhadi'una Allah. Wannan shine magana, amma ba wa yaudarar bace ba, an bar su a matsayin abin da suke so kamar ya yiwu. Wannan kenan. Wasu suka ce ma a'a, a nan yukhadi'una Allah sunan ba Allah ba ne ba, yukhadi'una rasulullahi. Suna ma'amala da manzon Allah ta yaudara, suna yaudara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in haka ne suna yaudara manzon Allah, me yasa Allah kuma ya ce shi ake yaudara? Eh, ai girman annabin ne yasa wanda duk ya nufi wani abu gare shi Allah ya yi wa. Shi sa Allah ya zara ma sunan annabin ya sa sunansa. Ce yukhadi'una Allah, domin muzafi da an shafe shi sai muzafu ilaihi ya zo ya zauna. Rasulallahi, kaji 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 wannan ko? To sai aka cire muzafi din shi rasulu din, sai ya zama Allahu ya zo ya tsaya matsayinsa, sai ya zama yukhadi'una Allah saboda girman manzon Allah sallama. Duk wanda ya nufi annabi da kyakkyawan abu to Allah ya nufa. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. To dan haka aka zare sunan aka sa wannan. To shine wasu suka ce abin da ake nufi kenan. Wallazina amanu, haka nan suna yaudarar muminai, su je su zauna da muminai, su ta lallashi, su ta ganin cewa ai kai muna jin daɗin musulunci, kai masha Allah. Amma so suke muminai su saki bakin su ce ai an samu labari ma za a je yaƙi kaza, kuma in kaza kaza, dan su ji wannan kuma sai su cinna su je su ga kafirai har labari ya samu can wurin. Suna yaudarar muminai su ma. Allah ya ce wa ma yakhda'una ko ma yukhadi'una illa anfusahum. Ba su sani ba ne ba, ba kowa suke yaudara ba sai kansu. Allah ake yaudara? A'a, ai wannan yaudarar da aka bar suke kansu suke yaudara. Wa ma yash'uruna, amma ba su san hakan ba, ba su san cewa sakamakon yaudarar su ina ba kowa zai je wa ba sai su kansu. Muminai ba ruwansu, kuma Allah ba ruwansa ya kona su, Annabi Muhammadu ba ruwansa yana kallo a kona su. Yaudara ta komawa ma khalaqna illa anfusahum, ba me ba wanda suke yaudara in ba kansu ba, amma ma yash'uruna ba su san haka ba.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Sai Allah ya faɗi dalilin da ya sa suke wannan yaudara. Me ya jawo munafiki in ka kula, ai duk shine su munafikan su ne cikin azaba. Me azaba? In an zo yaƙi fa da su za a shiga yaƙi. Musulmi in za su yi yaƙi, ana ta shirin yaƙi, su ma suna shirin yaƙi tare da musulmi. Su fita su je a kakkashe wasu ma a ciki.
Su sha wahala ta banza kuma, tunda ba su da lada a wurin Allah, Allah ba zai ba su ladan ba, tunda ba da gaske suke a zuciyarsu ba. To kuma kaga wannan wahala, su kuma su shiga cikin kafiran can sun huta ba, gashi nan dai. To me ya jawo wannan? Allah ya ce ai abin da yasa suka zama haka, fi qulubihim maradun, ai marasa lafiya ne a zuciyarsu, a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya. To wace irin rashin lafiya? Rashin lafiya da mun ce rashin lafiya mutum zai hango wani ciwon zuciya ko wani hango, a'a, ba rashin lafiya irin wani raɗaɗi na zafi makamantan haka ba, a'a, shi rashin lafiya wato na zuci ya kasu kaso huɗu. Ɗayan shine wanda ka sani, a ce an yi zuciya ba ta da lafiya ma an je an yi dashen zuciya ko makamantan wannan. To rashin lafiya wannan na zahirin zuciya kenan, ba shi ake nufi a nan ba. Rashin lafiya a nan cikin guda uku kowace suna da ita. Akwai rashin lafiya in aka samu shakka a cikin aƙida ta, aka samu kuskure, rashin lafiya ta aƙida ce, to ita ce kafirci da munafunci. Kaji rashin lafiya ɗaya sunanta kenan kafirci, in dai akan aƙida ce, kan Allah, rashin yadda da Allah ne, shakka da makamantan haka, to wannan sunan wannan rashin lafiyar ta zuciyar kafirci. Idan kuma rashin lafiyar zuci ba akan aƙida ba ne, akan wato akhlaq ne, ɗabi'o'i, mutum zai ma wayo ɓace ma kuɗi, irin waɗannan abubuwan haka da su duk a ɗabi'a ne, rashin kyakkyawar ɗabi'a da makamantan waɗannan, rashin lafiya ce ta zuci take kawo su suma wannan. Girman kai, hasada, kaza kaza, duk wannan rashin lafiya, mara lafiyar zuci ne yake yin wannan. Wanda zuciyarsa take garau lafiya lau, ba zai yi ba. To in wannan ita kuma ya sunan wannan rashin lafiyar, ya sunan wannan ciwon? Shi ne saɓo. Su hasada, girman kai, makamanta, ai duk saɓo ne, kabira ce babba. Su ƙarya duk kabira ce babba. To ciwo ne ya kama ka a zuciya na ɗabi'a, sunansa kenan. In na aƙida ne sunansa kafirci, in na ɗabi'a ne sunansa ainihin saɓo ko kabira ko makamantansa. To sai ciwo na uku, shi kuma infiali ne. Yanzu idan kana da fushin tsiya, fushin tsiya gare ka, shi wannan kuma wanne ne a cikin waɗannan? Kaga ba waɗannan biyun ba ne ba, ba kafirci ba ne ba, ba kabira bace. Dan kai fushi, abin da za ka yi ba in kayi fushin shine nan, ko ya zama saɓon ko maka ko abin da zai zama ko me ma. Amma shi zaran fushin ai ba abu nan. Amma dai gaskiyar magana, mai lafiyayyen zuciya sosai shi ma ba za ka gan shi yana da an taɓa shi kamar abu ya tashi ba. To shi ma wannan rashin lafiya ce ita kuma tata daban wannan. Eh, an gane? Shi wannan kawai za a kira shi kawai wato abu ne da sai a nemo wani sunan da ya sa cutar. Eh? Ya? To matsala, oh, dai. To dai shi ne dai, ala ayi halin shi ma dai cuta ce wadda ba a nema, ake neman waraka ga wanda yake da ita. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya fidda wasu magunguna irin na wannan, nan ko zaka san cuta ce din kenan. To waɗannan guda uku su ne cutar. Wanda Allah ya taimake shi bai da rashin lafiya ko ɗaya ta aƙida, wanda ita ce babbar rashin lafiya da ba a san a kamu da ita. Da ita in an mutu ba a tashi. Wanda ya mutu aƙidarsa ba lafiyayya ba, ai shikenan ya mutu gaba ɗaya. Allah kiyashe mu. To haka nan Allah ya taimake shi bai da rashin lafiya ta akhlaq, bai da rashin lafiya ta waɗannan abubuwan na su fushi su menene haka duka babu. To wannan ita ce zuciya da tafi kowace girma a wurin Allah. Don haka ba mai wannan lafiyar zuciyar da ya fi kowa irin manzon Allah. Aƙida dama yaya take ba magana. Akhlaq kuma ɗabi'o'i, kowace ɗabi'a mai kyau Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sace ma, in an kayi koyi da shi kai. Shi yasa ma saboda Allah ya tabbatar masa da su ya ce innaka la'ala khuluqin azim. Wata lafiya tafi wannan. Allah da kansa shi ya ga irin ɗabi'o'in Annabi, kai ya Rasulullahi kana kan ɗabi'o'i manya manya masu girma. Shaida certificate ya fito. To ɗabi'a kuma ta fushi, manzan Allah bai taɓa fushi ba in shi aka yi wa abu. Kana so ka ga fushin manzan Allah, taɓa Allah ko ka taɓa shari'ar Allah. Amma shi a karan kansa kai masa komai sai dai Allah ya ce ku bari. Gida ake shiga na manzan Allah sallama ya sa a ci abinci, in an ci abinci yana so ya shiga da harkokinsa na Allah, amma sai sahabbai su zauna su ta hira, su ta hira, ya ce ku daina zama ku hira, ya kasa gaya musu. To ya wani mai fushin fa? Sai da Allah da kansa ya ce kai inna zalikum kana yuzin nabi'a.
Wannan abin da kuke na zama yana cutar da manzona. Fa yastahayi minkum, shi jin kunya ku yake yi, ba zai iya gaya muku ba, ba haka muka shirya shi ba. Wallahu la yastahayi min alhaq, Allah ko baya jin kunyar gaskiya. Ku tashi ku gaban annabi in kun ci abinci, idan da'imtum fantashiru wala mustanisina li hadis. An fahimta ko? To wannan annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda suka biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kyan zuciya, zaka same su suna koyi da waɗannan aqida. In dai abin da ya shafi Allah ne, zaka same su garau, sun yi imani da duk sifofin Allah da komai da komai, suna kan wannan kuma ba sa kwashe-kwashe. Kuma an dawo akhlaq, sai dai ka cuce su ba su su cuce ka ba. Haka ake son ɗabi'a. So ake bawa na Allah kai yadda a cuce ka. Umar abin da yake faɗa kenan, ya ce wanda ya yaudare mu da Allah ya je mun ya yaudarin. In dai da Allah ka haɗa muka cuce mu, ka je mun cutu, mu Allah muke kallo. To da haka mumini so ake shi a cuce shi ba shi ya cuta ba, ala ayi halin dai. To waɗanda suka biyo bayan annaba kan wannan suna nan da yawa, Allah ya sa muna cikin su. To wannan nau'o'in rashin lafiya kenan na zuciya. To wanda ya kamu aka yi rashin sa'a yana da irin waɗannan rashin lafiyoyin, me abin yi? Sai asibiti, sai kemis. To akwai kwa kemis, wani kemis yana nan kowane kalan magani an yi odarsa. Ciwon na aƙida kake yi, akwai ɓangaren kantoci da aka jera shi. Ciwo na akhlaq kake yi, akwai nasa kantocin da layin. In ka je ka sha kuma dole sai ka warke. Shi ba maganar ko a warke ko ba a warke ba, sai dai in baka sha ba. Idan ɓangaren kuma na su fushi su me, shi ma da maganinsa, akwai kantocinsa. Wanda kemis ne wannan, shine Qur'ani. Shine Qur'ani. Duk abin da kake nema idan kana da aƙida, me aƙida, me matsalar ka aƙida? Allah kake ganin cewa bai zama shi kaɗai ba? Sai mu tafi da kai wajen Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Sai mu tafi da kai inda Allah yake buga misalai akan cewa yanzu waye kaza, waye kaza, waye kaza. Kai kaji wani ya daga ya ce shi ya taɓa yin sama? Kaji wani ya taɓa cewa shi ya taɓa yin ƙasa? Kaji wani wanda bai mutu ba? To ni ne mai kashewa, ni ne mai rayawa, ni ne ne sama, ni ne ne ƙasa. Tunda ni ne da awanni ne abuna, kuma wani bai ce shi ba, sallama mu mana. In wanda ce rashin lafiya, kai ka shiga wannan kemis ɗin, kai ta kallon abubuwa da yawa, sai ka ga ka dawo dar aƙida lafiya lau. Idan kuma akhlaq ne, ɗabi'o'i ne munana kake da su, girman kai ne, hasada ce, me ne, to sai ka shiga kemis ɗin ɓangaren magungunan da suke wannan. Su kuma suna nan, ga ayoyi ne na Allah da yake cewa ku gane falala ta Allah ce, ni nake wa wanda na so. Sai ka ce au, to shirban banza nake ma, ashe shi wannan ma ba shi ya ba kansa ba da yake masa hasada. Allah ne ya ce shi yake ba wanda yake so. To sai ka haƙuƙu zuciyarka, ce to na yarda Allah kai ka bashi, ni ma ka bani mana. To shikenan ba huta, sai ka warke. Da ka sha wannan maganin sai ka warke. Idan girman kai ne, shikenan ka dinga jin Allah yana ce bari na kashe adawa, bari na kashe kaza, sun yi girman kai, sun kaza, na gama da su. A to ba a zo kaina ba, eh ba na mutu da wannan ba. Sai ka zama kaza, sai ka ji inda Allah ke cewa Allah na udkhulu fi silmi kafa, kai duk ku zo ku sallama gaba ɗaya, sai ka ci ka shiga ciki. To waɗannan kemis kemis magunguna, duk cutar da kake da ita kana da maganinta a cikin Alkur'ani.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.